Masu girma manyan baƙi da masu girma waɗanda suka shirya wannan maulidi da iyayenmu 'yan kallo maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika ina taya ku murna, ina taya kaina murna da Allah ya zaɓe mu a cikin waɗanda suke iya hadartar gurin da ake nuna murna da samuwar Annabi Muhammadu. Wayannan matasa koyaushe suna birge ni da suke haɗuwa suke shirya lamarin Annabi sallallahu ba gajiya. Dan na tabbata dai ni in ban fi shekara 10 ba na kusa a jere. To maudu'ina shine soyayyar manzan Allah. Wahya mahul ibada. San Annabi Muhammadu shine ɓargon ibada, shine ruhin ibada. San Annabi Muhammadu shine ainihin ibada, shine ainihin abin da Allah yake nema akan bayi. Su sowa, su so Annabi Muhammadu. Manufar Allah da halitta shine ya take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon yadda kake da annabi ko gwargwadon yadda annabi yake a zuciyarka, to gwargwadon yadda za ka samu mukami a gobe kiyama. Gwargwadon yadda kake ganin girma da ƙaunar manzon Allah, gwargwadon yadda za ka samu ƙabuli a gobe kiyama. Me yasa nake cewa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ruhin ibada, shine ɓargon ibada? Na koma na ce shine ma ainihin ibada. To akwai abu biyu, akwai san manzala sallallahu, wato akwai san da kake yi wa mutum saboda wasu dalilai naka, waɗanda waɗannan dalilan su ne suka sa kake son sa. Akwai kuma abin da Allah ne ya ce ka yi, shi ko abin da Allah ya ce ka yi baka da buƙatar neman dalili. To duka biyun a'a, dalilai ne suke sawa a so bawa ko a so wani abu. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta mu so shi sama da kowa. In kuma dalili ne, to lallai Allah subhanahu wata'ala shine ya wajabta mana fifita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da ta kowa. Nakan ma faɗa na ce ‘yan uwa, wato himmar da ya kamata mu ƙara yi, alhamdulillah mu gode wa Allah, Allah ya zaɓe mu cikin masoya manzo Allah masu tanadi su yi shiri don nuna murnar su. Wannan wala Allah maulidin da ake gani za a waye gari a rai, wala Allah an yi wajen wata 4 ko 5 ana ta tanadi, ana ta mitin, wala Allah yau tun safe ake ta wannan. Duk ba zai yiwu a ce an yi ba don san Annabi Muhammadu ba. Amma me Allah yake nufi da kai wanda shine zaka samu riba, shine fifita san Annabi sama da kowa, sama da komai. Tambayar shine, ya dan uwa mai albarka, shin ka fifita san Annabi Muhammadu sama da kowa, sama da komai a zuciyarka? Tambayar kenan. Me aya take cewa? Abinda aya take cewa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Sai Allah ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasul. Wato ku gane wani irin siyaki ne a cikin ayar, ko kawai cewa Allah kamata ya ce kawai ku so Annabi sama da kowa, amma sai ya jero wasu abubuwa waɗanda su ne abubuwan da suka fi ɗaukan hankalin ɗan adam, ba kamar aba'ukum, iyayenku. Wallahi ba na sai in ji ‘yan cikin shagon nan suna surutu. Aba'ukum ko iyayenku, ko abna'ukum ko yayanku, ko ‘yan uwanku, ko matanku, ko jama'aku, ko dukiyar da kuka tara. Tashauna kasada ko Kai wata jararin ko kuma wani ciniki da kuke tunanin tarwatsewarsa ko lalacewarsa, ko ba mu sake da taro ko gidajen ku da kuka gina masu kyau. Na tabbata dai ba sama da wannan abin takwas a gurin kowane mutum da Allah ya jero. To sai Allah ya ce a habba ilaikum, in wa'yancan suka fi soyuwa zuwa gare ku, minallahi, da Allah, wa rasulihi, da manzan Allah, ko to fatarabbasu. Ka ji wani irin kurman baki, fatarabbasu kenan, wanda duka ya ji ya fi son ɗaya daga cikin wa'ancan abubuwan da aka lissafa sama da Allah, sama da manzan Allah, to ya saurara in ji Allah. Ƙarshe mai Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Fasikai ne waɗanda suka fifita son wani manzo Allah wayancan abubuwa. A ɗabi'a fa mutum yana son iyayen shi. Ku ƙara gyara. Zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'il banina wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal anami wal hars zalika mata'ul hayatid dunya la indahu husnul ma'ab. Ko a ɗabi'a mutum yana son iyayensa, ko da 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa da kuɗinsa. To wajibin ka sai ka fifita san Annabi Muhammadu sama da su dukka. In ba haka ba, in ji Allah, za ka shiga cikin fasikai. Fatarabbasu, amma jira ne. Ko mai unguwar nan ya ce to duk wanda ya kaza to ya jira ni. Ko wani kurman baki ka ai baka san me za a yi ba. Yan uwa, tambayar shine yaushe ka taɓa saka ranka a faifai ka tabbatar da abin da ka ɗauko a ciki za ka ji a ƙasan annabi yake? Wannan fa shine, saboda a hadisi annabi cewa ke la yu'minu ahadukum, ko malaman mu na fasara suna ta cewa imani bai cika ba, ni kuma ina cewa fa la annabi ya ce ko la yatimmu, eh la ko la yatimmu, la ba wata kuskunda ba za ka yi wa annabi wani gyara ba. Wala Allah ku je ku ce ai kaza kaza, a'a, annabi la ya ce. In ka hada da wannan ayar zaka gane, in ka ƙara koma ka ɗauko falawar rabbika zaka gane falawar rabbika la yu'minuna. Ai san ka da annabi ne zai sa ka kifa fuskar sa ka fuskar ka gaban sa sai yadda yayi da kai. In baka kai mukamin sai yadda annabi yayi da kai ba. Annabi ya ce wallahi wallahi la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tab'an lima ji'tu, sai san ransa ma ya zama yana bina. Ta ina zaka kai wannan mukamin annabi mai zuciyarka ba? Ya Rasulullah, dan Allah ka taɓa tuna irin gatan da annabi ya mana? Gata gata fa. Yanzu kawai fa taruwan nan da muka zo ban ƙara ganin ku ba, wala Allah akwai wanda ban ƙara ganin sa ba tun bara. Sharaɗi ne ga sayyidi a ciki, wayannan ma ban ƙara ganin su ba, gwanda Sharif shi ma mafi yawancin yan kwamitin, to ga sayyidi ma ko. To iya wannan fa ganin fuskar ko ba mu ce komai ba lada ne dan baban mu haka ya yanka mana, shi yake zartarwa kurin ko kawai wai ka sa farin ciki a zuciyar bawa lada ne. Ku yi ziyara dan Allah, ka kalli fuskata dan Allah, in kalli fuskarka dan Allah in ji daɗi lada ne. Annabi ne ya bamu, mu mai muka yi masa, mu me muka yi wa manzo Allah? Ya kake jin ranka akan Annabi Muhammadu? Ka tuna me ya same shi akan Badar, a yakin Badar? Ka tuna me ya sami manzo Allah a yakin Uhud? Dan yau ka kwanta a dogon nama kai bacci baka tunanin za a kama hari. Ka tuna dan uwa? Yanzu nan in wani ku ya shiga ɗaki yana tuna akwai wani a kulkul kafiri da zai kama hari? Eh, yana tuna akwai wani ayalwa da zai kama hari? Kai mu ƙara, yana tuna akwai wani atofa da zai kama hari? Kai mu ƙara, yana tuna akwai wani akatsina? Annabi ne fa ya mana. Su a zamanin su kuma in ka kwanta kana tunanin wani zai iya zuwa ya bankaɗe ka. Ko shi annabi akwai mai gadi, sai da Allah saukar da wallahu ya asimuka, sai ce to je ka, ku je, Allah zai kare ni. Duk usuru ya suka yi da annabi, da usuru bin al-Haris Sun zo sun ce ya Rasulullahi, ai za mu sulhu, ba za mu iya yaƙi da ku ba. Yace to shikenan. Ashe hawa dutse suka yi suna kallo manzo Allah, sai da suka ga yawa da ya kashin gida yana bacci, sai aka ce to dusuru je ka sare shi, gashi can ba kowa. Allah sarki, bai san manzo Allah ba. Dusuru bin Haris ya zo ya tsaya akan Annabi Muhammadu. Manzo Allah yana rurrumi, ya cire takobi sai ya tashe shi, ya ce to manyan na uka minni, yau waye sai ya raba ni da in sare ka? Sai manzo Allah ya ce Allahu. Yadda ka san magnet, ma'auna abin da magnet ko, yana cewa Allahu, kawai sai takobin ta fita daga hannun ta usuru ta koma hannun Annabi Muhammad, yadda ka san magnet. Yaran wannan suna burge ni wallahi, ina ganin wani ma da na zo sai haka yake. Yadda ka san magnet ba, sai kamara kyar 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 kyar. Sai ya Rasulullah ya ce to kai kuma manyan na uku min, ai kai ahun ne karim, Ibnu karim, Ibnu karim, na san kai mai afuwa ne. Ya ce nama an ga takobinka. Yana karɓar takobin ya ce ashhadu Allah, wannan ƙarya ba za ta yi haka ba. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu Muhammadar rasulullah. Wato ‘yan uwa, mu da kanmu za mu nannaga wa kanmu ganin girman manzan Allah. Duk fa sallar mu, na sha faɗa a nan ko, duk ibadar mu wallahi ba za ta tashi ba in ba wannan ganin girman. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi ko wa rasulihi wa me wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Idan sarkin garin ku fadawa ne suke koya yadda za a yi masa ladabi, yau ga bawan da sarkinsa ne ke koya yadda za a yi mai ladabi. Kuma shi ne bawan. Ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa. Allah ne yake koyawa, kuma waɗanda ake maladabin Abubakar da Umar ne. Kai waye kai? Kai waye kai? Kuma ba wato in za mu auna abin sai mu ce ba komai ba ne. Wakilci za a naɗa, Umar ya ce ga wanda za a naɗa, Abubakar ya ce ni ina ganin a naɗawa ne, Umar ya ce ni ina ganin a naɗawa ne. Sai ce a kai kullum sai ka saɓa ra'ayi. Na ce a ni can kawai shi kenan. Sai ga aya daga sama, ayyuhal ladina amanu, da Abubakar da Umar na yadda ku masu imani ne in ji Allah. Shi yasa ya amfani da ayyuhal ladina amanu ko. To sai aka ce la tarfa'u aswatakum fawqa me wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahabada. Da Abubakar da Umar sai aikin ku ya ɓaci ba ku sani ba, antum la tashurun. In aikin Abubakar da Umar kan daga murya kawai ba Badar da Uhud da komai sun je, an ce kan daga murya za a ɓace aikin mu suwaye kuma? Mu suwaye mu? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kakka tsallaka gaban manzo Allah, saurare shi ya sarrafa rayuwarka. To daga ka saurari annabi kuma shi kenan, takwa kenan, ko ba haka ba ne ba? Takwa kenan, ai imtisalul amr wa ijtinabun nahi shine takwa. An fahimce ni? Takwa. Wal aqibatu lil muttaqin. Al aqibatu. To in ka saurari manzon Allah, an fahimta, to duk lagu da kuskurenka kuma sai Allah ya yafe. Amma dai ranka ta karɓa wa manzo Allah, ka miƙa masa ita yayi yadda yake so. Kada ka ji an ce maka annabi ya ce ka ji kana da wata sabuwar magana. Kai waye kai? In aka ce maka annabi ya ce kawai karɓi, shikenan. Qul ati'ullah, da'a aka ce kai. Annabi ya fi ƙarfin ka tsaya kana bincike. In ka tsaya kana bincike to yana nuna alamar in a gabanka aka ce an je Isra'i ba za ka yadda ba, ko ba haka ba ne ba? Ba yanzu ba da aka ce za a ci Sham, za a ci kaza, muka ga da an ci ta, ko ba haka ba ne? Ba yanzu ba, duka yanzu da sauƙi. Duk da mu ma annabi ya kaso namu, allazina yu'minuna bil ghaibi ya ba mu, bisa tafsirin wasu malaman ko.
Ya ba mu cewa mu ƴan uwansa ne, na sha gaya mana a nan ko in sahabbai sahabbansa ne, mu ƴan uwansa ne, amma sai mun cika sharaɗi. Ya sharaɗin zai zama na mu zama mu ƴan uwansa? Cewa ya lawuddat ahaduhum allau ra'ani bi ahlihi wa malihi. Ma'ana zaka iya yanke 'ya'yanka duka, ka ɗauko kuɗin akawun ɗin ka tura, in aka ce maka ga annabi a kwanan nan, amma ba za ka sha kwanan nan ka gaishe ba, sai ka yanke 'ya'yanka da matanka, ka tura kuɗin akawun ɗinka, to sai ka kai wannan, to sannan ka zama ɗan uwan annabi Muhammadu. To kaga in an bawa na farko sabiquna al-awwaluna suhuba, kai in ka cika sharadi sai aka baka ukhuwa. Wanne yafi wani? Almaziyatu allati la taqtadi al-afdaliyya. Eh, annabi ya san muna da rauni, ko ya san muna da rauni. Ba sahabin da zaka ji an ce yayi salati miliyan 1, ko ka taba ji? Saboda nasu nauyin aikin. Amma mu saboda muna da rauni, abubuwa sun shiga, sai aka yassare mana. Abu Huraira ne yayi kulli guda 1000 yake istighfar kullum, sai da aka ruwaice shi yana aiki. Kullum zai yi 1000 kan ya kwanta, ya kaje kai Abu Huraira ai kullum zai yi istighfar 1000. Kai yanzu ga dama guda 1000 nawa zaka yi kan kai bacci? Eh, to yadda wato ya kamata ku gane yadda annabi ya karkasa al'amarin, ko su suna da ƙarfi, za su iya zuwa yaƙi da ƙarfin imani, sun ga annabi. Mu muna da rauni da mantuwa, sai annabi ya ce to shikenan, a sa musu salati, a sa musu adada.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Eh, Allahumma salli ala adada awraqil ashjar. Habba an ban yanzu duk ganyen bishiyar duniya Allah ya san adadin, yanzu har ya shiga akawun dina, saboda babana annabi Muhammadu ne. Kuma wallahi a zamanin annabi Musa aikin lada ɗaya lada ɗaya ne.
Subhanallah.
Kuma baka isa ka yi ka ce adada ba kuma.
Subhanallah.
Sai dai ka yi da ɗaya ɗaya da ɗaya ka tara. Amma mu a zamanin annabi Muhammadu, wanda ya zo da zunubi zunubi ɗaya, amma man ja'a bil hasanati falahu maqamul islam kenan ma. Maqamul iman musulma yunfiquna amwalan fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, 700 a maqamul iman. A maqamul ihsan kuma wallahu yudha'ifu liman yasha'u.
Kai mana.
Ba baya.
Subhanallah.
An fahimta? Wani mutum ya zo ya ce da Abu Huraira, na ji an ce ka ce duk wanda ya yi, annabi ya ce duk wanda ya aikin lada guda ɗaya za a bashi lada miliyan 1. Ya ce eh, ni na faɗa, ba ma lada miliyan 1 ba, wanda ya aikin lada guda ɗaya za a bashi lada alfai alfi hasana, miliyan 2.
La ilaha illallah.
Kawai ka kalli sama ka ce kai, ashhadu an la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce ku bashi lada miliyan 1.
La ilaha illallah. Subhanallah.
In ka zo wucewa ta makabarta ka karanta wannan da sam zikiri, annabi ya ce ku bashi lada miliyan 1, alfa alf. Kai mutum za mu saka wa annabi Muhammadu ne.
Subhanallah.
Da me za mu saka masa? Aka yi mana fara'izu, aka yi mana nawafilu, babu fa a sauran alwa. Kawai farilla za ka yi. Wallahi kawai farilla za ka yi. Sallah mu akwai fara'izu, akwai nawafilu. Zakka akwai farilla, akwai nafila. Ko ba ga ne? Salati akwai farilla, akwai nafila. Hajji akwai farilla, da an kaje so ɗaya shikenan. Umara akwai, zai kai ai ta ƙara ma, saboda baban ka manzon Allah ne. Mu ne muka yi wa annabi ne. Saboda haka kowa ya kamata ya shiga taitayinsa, ko ba haka bane? Da manzo Allah ya rinka sa mana sabulun, kuma mu aka yi mana kilina maulana, ko sai dai sauran al'ummatan babu kilina. Ba ma kilina ce muhimmiya ba, inda ka gane rufe zunubin, rufewa ai abu kilinar da abin da ka aikata ba wanda zai gani, ba wanda zai sani. Kuma albishirinka maulana, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka bani hisabin al'umma. Wai da an bashi hisabin nan shikenan. Allah ka bani hisabin al'umma ta mana in yi wayo Allah.
Wayyo Allah. Subhanallah.
Allah ya ce ya haƙuri.
Ba zan ma haka ba, amma na yi maka alkawari ba zan yi hisabin al'ummar ka a fili ba.
La ilaha illallah.
Kowa a ɗaki za a yi mai shi kaɗai, ba wanda zai ji kunya.
La ilaha
Yau ma la yakhuzullahu nabiyya wallazina amanu, ba za mu ji kunya ba.
wallazi.
Annabi ya ce kuma zan koma in tsaya, wanda duk na ga ya fito takardarsa a hannun hagu zan ƙwace in ce ya tafi aljanna.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Alhamdulillah, in na ji kaji Allah sai in ji daɗi. Ba mu da lokacin da ya fi mu yi wa annabi salati, mu ƙara miƙa wulayar mu gare shi da soyayya. Ko ba haka ba ne? Hadisi ɗaya zan gaya mana in tashi in tafi sanda zuwa Maulana. Manzo sallallahu alaihi ya ce kowane annabi an ba shi addu'a guda ɗaya wadda Allah ya yi masa alƙawarin in dai ya roƙa zai ansa. Ya ce duk annabawa sun yi amfani da tasu, su Nuhu, su Ibrahimu, duka kowa ya yi amfani da tasa, ni na ɓoye tawa zan cece ku da ita gobe kiyama.
Subhanallah. Alhamdulillah.
Kun ji ɗaya? A wani hadisin ya ce yake gaya masa habbai, an ban zaɓi da rabin al'umma ta ta shiga aljanna babu iƙabi ba hisabi da abin ceto, wanne zan zaɓa? Na zaɓi ceto. Sahabbai suka fara cewa ya Rasulullahi ga inda zai ji wannan rabi aka ce na san rabin a wuta, shi ko ceton zan iya kwashe su duka.
Subhanallah. Subhanallah.
To kun san yadda ceton zai zama? Mutum 70,000 ne ɗiban farko ko? To kowane mutum ɗaya za a bashi mutum 70,000.
La ilaha.
In ka lissafa 4 point something billion, mutum biliyan 4 da miliyan 100 wani abu annabi zai kwashe.
La ilaha illallah.
Wayannan ba hisabi ba ya ƙabi. Ya ce kuma wa salasa hasayatin da wata kamfata uku. Ya ce haka zan yi. Ko a yanzu ne haka daga nan zuwa iya ƙarshen ganin ka nace duk a tafi aljanna, a ƙaramin lissafi ne.
Subhanallah. Ina Allah.
Ya ce haka to zan yi. Duk su tafi aljanna. In ƙara yin haka.
Subhanallah.
In ce duk su tafi aljanna, nan ma in ƙara yin haka.
Subhanallah.
Haka yake gwadawa.
Subhanallah.
Muna da kamar annabi, haka ya wajaba kawai mu so shi sama da uwa da uba.
Dole.
Ko? Ga sahabin nan dai kaga babarsa ce ta ce ta daina cin abinci ko? Wai ya bi annabi ya ce wallahi da za a yi miki rai dubu, kina mutuwa ana saka miki dubun nan ya kare, ba zan daina bin annabi Muhammadu.
La ilaha.
Za ki da cin abincin ki ki dawo.
Subhanallah.
Ai isarin annabi ake.
Eh wana.
Ko? Kaga kuma akwai kuma wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ko? Amma banda akan annabi, shi akan annabi in suka saba wa annabi ka turje su to kai dai. Sadaka wajibi mu fifita san annabi, mu rinka tuno abubuwa ga sunan barkatai. Da na tsaya mana a iya hailala kawai sai ku ji wato a iya zikiri kuran. Kai a iya zikiri kuran sai ku ji babu ilmi. Fazkuruni kawai ba ko iya nan ka ce Allah zai ce ne.
Oh, wayyo Allah.
Saboda kai almajirin manzala ne. Ka ce Allah ya ce ne.
Allah. Allah.
Allah fazkuruni azkurkum.
Azkurkum.
To a ƙarƙashi kamar yadda Fakihani ya kawo, Allah yana ta sauke abin ya ce in ka am yanzu in na ce la ilaha illallah ko ba na faɗa a cikin ku ba, to yanzu Allah zai kira ni a cikin waɗanda suka fi ku alheri.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haka ya ce ko?
Eh mana.
Kuma iya la ilaha illallah Fakihani ya ce an gafarta manyan zunubai na guda 4,000 in ji annabi.
La ilaha illallah. Subhanallah. Kai wayyo ‘yan gata.
Wadaran zuciyar da ba ta san manzo Allah. Allah wadare an yi zuwan tukuba gaban tsire. Allah ya kiyaye mu. Allah ya nannaga mana san annabi Muhammadu.
Amin.
Eh, Allah ya ta nannaga mana shi ya zama mu. Alfazadi yana cewa wa kullu muhibbin fal habibu lahu hasbu uiddu li ahwalil qiyamati hubbuhu wa hasbi fali minhu wa malazun afin rusul man bil hashimi yushabbahu. Cikin su kaf akwai wanda za a iya kwatanta shi da manzo Allah. Haramun alaihin naru qalbun. Eh, to ba fa soyayya ta baki ba.
Uhibbuhu.
Duk wanda ya so annabi, to in kai baka san annabi ba, ita wutar ta san annabi ta kona kan ma.
Subhanallah.
In Allah bai ƙone ta ba, ita ma Allah ya kona ne.
La ilaha illallah.
Masoyin annabin na zaki kona?
La ilaha illallah.
Allah ne ya fa ya aiki Jibrilu wuta bayan an gama hisabi. Ku yi min haƙuri, wannan ne na ƙarshe. Da ya tafi wuta sai ƴan wuta suke cewa Allah sarki, Jibrilu, ina Muhammadu? Ya ce yana nan wallahi. Ka ce muna gaishe shi, mun san wallahi bai san halin da muke ciki ba.
La ilaha illallah.
Ka ce muna gaishe shi ga halin da muke ciki.
Subhanallah.
Jibrilu ya koma gurin Allah zai iya da sako, sai Allah ya ce dakata, ina saƙon habibi na maso? Ya ce a'a, wai ai na ga kai Allah na fara zuwa
Subhanallah. Wara.
na fara isar da na masoyi na. Ya je ya ce ya Rasulallah, to yan wuta sun ce in karanta ma gaisuwa, suna gaishe ka, kuma wallahi sun yi imanin baka san halin da suke. Kawai sai annabi ya tashi sai gaban zati imana, sai gaban zati, sai kira ne.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ce me kake so? Ya ce yan wutan nan abin ceton sai ce je ka. Yana tunkaro ƙofar da mai gadin wutar ya ce shi kenan yau zai raba ni da aiki na, wallahi kwashe su zai, kwashe su zai.
La ilaha illallah.
Ya je ya buɗe ya shiga wutar. Ko kan ku ce me yasa ya shiga wutar?
Eh mana an
Ba ku san abin da Abbas ya faɗa ba, uritta naral khalili, ko ba haka ba ne ba?
eh mana. Subhanallah muktataman.
Uritta naral muqattataman tujuli fiha wallasta, amma da ai ba wai sirrin Ibrahim, annabi Ibrahim ba ne yasa sirrin mu.
Nara likali. Eh mana. Ta hari sirrin la ilaha illallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.